One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Datti yana tsakiyar bacci ya tashi cikin firgici tare da kwallawa na fikira, sai kuma ya saki wani irin ƙara mai ban tausayi. Yayansa ya shigo ɗakin a tsorace ganin tsakar dare ne, gashi ya tashi mutane da dama. To a nan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Datti yana kuka yana cewa, "Kira mai Nafi, don Allah ku taimake ni, ku kira min Nafi." Yayan sai shiga lallaɓa shi yana cewa, "Kai shiru Datti, da alama ka samu lafiya tun da ka fara magana." Sai dai ina, Datti kam abin ya canza salo, daga kuka sai kawai a kira masa Nafi yake cewa. Nan suka shiga tambayarsa a wani gari Nafin take a kira ta. Kai kawai yake girgizawa alaman bai sani ba. Mamaki da tsoro ya kama su. Mahaifiyarsa da ke kwance ba lafiya ta ce, "Kila sai da ta yayi saboda tsabar son kuɗinsa, ni kam na shiga uku na." Datti kam cewa yake a kira masa Nafi. A ɓangaren Ashraf kuwa, bayan sun zauna, malam ya kalli Ashraf wanda ya nutsu yana kallonsa. Ashraf ganin malam na kallonsa bai ce komai ba, ya ce, "Malam, ya akai?" Malam ya yi murmushi ya ce, "Tunowa na yi lokacin da muka yi wannan tafiya, baka fi ɗan haka ba." Ya faɗa yana gwada tsayin Asharaf a lokacin. Asharaf ya yi ƙasa da kai yana murmushi. Malam ya ce, "A wannan rana mun je ƙauyuka da dama, na kusa da na nesa. A ƙarshe muka isa wani gungurmin ƙauye wanda 'yan garin kana ganin su kasan suna cikin tsananin wuya da talauci. Nan muka isa gun mai garin, aka tara 'yan gari, aka fara ba su sadaka, kai ma kana miƙawa. Gun ya yi cunkoso wanda ya janyo turereniya a wajen, wasu suka dinga faɗuwa saboda ƙarfin da kowa yake gwadawa. Ganin ka muka yi kabar gun rabon da gudunka. Nan Abbas ya leƙa ya ganka gaban wani bawan Allah, tsoho ne tukub gaba ɗaya, gashin kansa fari ne, ya tsufa sosai, wanda aka ture shi garin rigima ya faɗi a ƙasa. Da saurinka ka ƙarasa kana neman ɗaga mutumin. Tsohon wanda kowa yake kyararsa sai ci mai mutunci ake yi. Nan shi ko Asharaf ya taimaka mai ya maida shi gefe. Wani mutum ne ya jawo ka ya ce, "Kai yaro, ka raba kanka da wannan tsohon, maye ne." Asharaf ya kalle shi, shi kam yarinta bai san ma me ake nufi da maye ba. Ya koma gunsa tare da ɗauko abin sadaka guda biyu ya miƙa mai. Duk inda Asharaf ya yi sai mutumin nan ya bi shi da kallo, wanda hakan ya sa mu ma jikinmu ya yi sanyi. Bayan kowa ya watse, mutumin nan yana zaune ya taso da ƙyar ya zo gunmu. Abbas ya kalle shi ya ce, "Baba, lafiya?" Tsoho ya kalli Asharaf wanda ke gefe yana alwala, ya kalli Abbas ya ce, "Kai ne babansa ko?" Cikin mamaki Abbas ya ce, "Ya aka yi ka sani?" Tsoho ya ɗan yi dariya, sannan ya ƙara kallon Asharaf ya kuma kalli Abbas ya ce, "Kwanakinka ba su da tsayi, ko in ce kwanakinka sun zo ƙarshe." Malam cikin ɓacin rai ya kalli tsoho ya ce, "Kai meye hakan? Ta yaya za ka zo ka samu mutane ka dinga faɗa musu zancen banza haka? Kai alamusuri ne?" Tsohon ya girgiza kai sannan ya ce, "Ko ɗaya ba, kuma na faɗa ba ne don ranka ya ɓaci ba, sai dai kana da maƙiya da yawa a jikinka kuma." Abbas ya kalle shi cikin shakkun kalamansa, tabbas ya san yana da maƙiya, amma baya son ya aminta da maganan wannan tsoho da ya kai kusan shekara 100. Tsoho ya kalli Asharaf yana murmushi ya ce, "Kayi dacen ɗa, sai dai rayuwarsa ta zama a kewaye take da maƙiyansa." Abbas da malam kawai kallon tsoho suke yi. Tsoho ya ci gaba, "Sai dai akwai farin ciki a rayuwarsa in har ya riƙe matarsa ta farko, in kuwa ya rabu da ita bana ji akwai wani farin ciki da zai samu a rayuwarsa." Abbas ya miƙe cikin mamaki na mutumin ya ce, "Malam, wani irin zance kake yi ne haka? Ta yaya daga ganin yaro za ka fara cewa wai ba farin ciki a rayuwarsa? Ka san me kake faɗa kuwa?" Tsoho ya ce, "Kamar yadda maƙiyanka na jini ba sa son ka, kana tunanin za su so ɗanka ne?" Yana kai nan ya juya zai tafi, sai kuma ya ƙara juyowa ya ce, "Ɗanka zai zama abin alfahari ga mutane. Matar da zai aura ta farko ita ce za ta zamar mai farin cikinsa nan gaba." Yana kai nan ya gaba abinsa. Abbas ya bi shi da kallo kafin cikin tsoro ya bi bayan mutumin, sai dai babu shi, babu alamarsa.
Mai gari da ke zaune yana jin komai ya kalli Abbas ya ce, mutumin nan da kake gani ba wanda ya san shi, shekararsa sun kai 100, ba aure, ba zuri'a, ba komai, ba wanda yake kusantarsa, ko magana da shi ma ba a yi. Sannan abin tsoro ga mutumin, in dai ya faɗa abu to fa sai dai wani ikon Allah. Shi yasa muke tsoron harka da shi. Wasu sun ce maye ne, wasu sun ce baiwa gare shi, wasu kuma sun ce kambun baka, wasu sun ce aljani ne. A zahirin gaskiya kowa da abin da yake faɗa, sai dai Allah ne kaɗai masani. Malam ya kalli Asharaf wanda gaba ɗaya shi hankalinsa na kan malam. Malam ya yi murmushi ya ce, mun yi mamaki ƙwarai da abin al'ajabi na wannan tsoho, sai dai abin da ya tsorata mu shine mun gama sadaka muna ƙoƙarin tahowa aka sanar da mai gari mutuwar wannan tsoho. Idanu Asharaf ya zaro ya ce, muna garin ya rasu? Malam ya yi ajiyar zuciya ya ce, ban taɓa ganin al'ajabi irin wannan ba. Asharaf ya yi shiru yana kallon malam. Malam ya ce, shi yasa da ka zo min da zancen rabuwarka da matarka ta farko na ƙi aminta, saboda ina ji a jikina ita ce farin cikinka. Ba wai don na yarda da abin da wannan bawan Allah ya faɗa ba, sai dai shi ɗan adam Allah ne kaɗai ya san baiwar da ya yi ma kowa. Asharaf ya yi shiru kafin daga bisani ya ce, to in kuma da a ce Anisa na fara aura fa? Malam ya yi murmushi ya ce, shi yasa na ce maka baiwar ɗan adam Allah ne kaɗai ya san yawanta. Dama can Allah ya tsara ba ita za ka fara aura ba. Asharaf ya yi shiru tunaninsa ya tsaya cak. Malam ya ce, mu je, ina da gunzuwa. Asharaf ya fito jiki a sanyaye ya shiga motarsa, idanunsa ya lumshe, zuciyarsa ya ce, ƙaddara ce ta kai ni ƙauyen garinsu. Shi dama ɗan adam rayuwarsa a tsare take. Saƙo ne ya shigo wayarsa, ya ɗaga wayar ya karanta kamar haka: yaya, ina son zuwa gidan Siferi in ka bani izini, sannan zan kai mata kuɗin anko. Kallon sunan da ya sa mata yayi, Baby Fina, a hankali ya goge sannan ya maida shi Nafisa. Yana kallon sunan da ya canza mata ya furta a fili, I am so sorry Nafisa, sai dai wannan hanya ce kadai zai sa in yi falling ɗin kowa. In har na sanar da ke plan ɗina to za ki ji pain akan abin da zan yi, sai dai hakan zai sa a gane ba gaskiya ba ne. Ya ajiyar zuciya tare da cewa, I am sorry for using you. Mota ya tada sannan ya yi gaba. Gidan su Habib ya yi, ya tsaya a wajen gidan ya ƙura ma gate ɗin gidan ido. Bakin cikinsa yanda yake son Dadi da Habib, yanda yake son ƙannan Habib. Ya ƙara kallon gidan ya ce, Dadi, ka ci amanata. Ya daɗe kafin daga bisani ya ja motarsa ya gaba. Gida ya wuce direct ɓangaren Umma ya yi. Umma tana jin sallamarsa mamaki ya kama ta cikin zumuɗi. Bayan ta buɗe ya shiga kamar yadda ya saba, fuskarsa a ɗaure. Zama ya yi sannan ya kalli Umma tare da gaishe ta. Umma ta baje baki ta ce, Asharaf, yau da kanka? Ƙasa yayi da kai, Umma, hakkina ne ai. Ta ƙara washe baki. Ya ce, Anisa fa? Ta ce, ta ɗan fita ɗazu. Murmushi ya ce, okay, ba damuwa, bari na wuce. Ta ce, a'a, ka zauna in sa a kawo ma abinci. Ba musu ya amince da hakan. Da sauri Umma ta fita, kamar ya sani sai ta sanar da Momi. Yana zaune kuwa ya fara cin abinci kenan sai ga Afra. Ta gaishe shi sannan ya ga ta juya. Ya sani Momi ce ta turo ta akan ta tabbatar ko yana can ɗin. Asharaf ya yi murmushi ya ci gaba da cin abincinsa. Ya kusa gamawa sai ga Asim. Asim mamaki ya kama shi, cikin tsananin mamaki ya ƙaraso ya ce, kai kuma me kake yi a nan? Asharaf ya kalli Umma da sauri. Umma ta ce, ni na ce ya zauna ya ci abinci. Asim ya mata kallon mamaki, kallonsa ta yi, ta mai alama da ya je ɗakinta. Nan ya yi gaba, ta bi shi a baya suka rufo ƙofa. Asharaf ya miƙe ya bi bayansu. Asim ne ya kalli Momi ya ce, Umma, me haka? Ta yi dariya ta ce, Asim, ban san me yasa kanka baya ja ba yaron nan. Yanzu ya san matsayin Anisa a zuciyarsa. Baka tunanin lokaci ne da ya kamata mu yi amfani da shi don jansa a jikinmu? Cikin faɗa ya ce, mu ja shi a jikinmu kamar ya? Ta yi dariya ta ce, yanda zai saki jiki da mu har mu gano komai kafin mu san abin yi a kansa. Asim ya yi ɗan tsaki sannan ya ce, ni Abba ne ke ban haushi. Sam yana nuna ni ba komai ba ne fa. Umma ta kalle shi ta ce, kamar ya? Ya ƙara tsaki ya ce, share, amma Umma, menene a cikin wannan akwatin nan wanda yake ɗakin Abba? Shi ta mai alama da hannu akan yayi shiru ta ce, baka da hankali ne sai an ji ka kana ɗaga murya? Ni kaina saboda wannan akwatin yasa ina ji baya barin matansa su dinga shiga mai ɗaki. Ina ji akwai wani sirri babba a cikinta. Asharaf ya kalli ƙofar ɗakin kafin ya juya ya gaba. Akwati ya maimaita a ransa, ɓangaren sa ya nufa. A bakin ƙofa ya hango Nafisa.
Hakan ya sa ya haɗe rai tamau, ko kallon ta bai yi ba ya buɗe ƙofa ya shiga. Nafi wanda ganin yadda ya share ta kamar shara ya sa jikinta ya ƙara yin sanyi. Yau tun safe ruwan zafi kawai ta sha. Sam ta kasa cin koda abinci ne. Ganin ya shiga ya sa ta bi bayansa, ta ajiye masa tiran abinci da ta kawo mai akan dining. Sannan ta tsaya daga nesa tana kallonsa. Gani ta yi ya ɗauke kai daga kanta kamar bai san tana gumba ma. Har ta buɗe baki za ta yi magana. Ta ga ya miƙe ya shiga ɗaki tare da rufo ƙofa. Hawayen da suka taru suka zubo mata ta share, sannan ta fito a hankali ta ɓangaren su. A falo ta ga Little tana kallo, bata ce mata komai ba ta yi ɗaki. Little ta taso ta shigo ta ce, "Yaya ya ce ki je, sannan idan za ki yi amfani da kuɗi ki daina tambayarsa." Nafi ta ɗago a hankali ta kalli Little. Little ta ce, "Wai faɗa kukai akan mai zai turo min text bayan kina da waya?" Miƙewa na fita ta shiga toilet. Tsugunawa ta yi sai ta saka kuka. Asharaf ya shiga ɓangarensa ya ɗauko takardansa wanda Abba ke rubuta wasiyoyi a ciki. Zuwa ga Muktar, ba sai mun ja doguwar magana ba. Na sani ba zan tashi daga kwanciyar nan ba. Da farko dai ina mai baka haƙuri a bisa rashin sani na sanin cewa kana son Ruma wanda kai baka aure ta ba. Ta kuma zama matar yayanka, Allah shine shaidata, ban taɓa sanin kana son ta ba ko da kuwa da wasa ne. Abu na biyu shine ka yi haƙuri a bisa rashin kula da kai da ban yi ba. Ganin yadda ka canza hali, ka rikide ya zuwa mutum mai tsananin buri da kuma neman sai ka samu abin da kake so ko ta halin ƙaƙane, yasa na shiga tunanin laifina ne da ban kula da kai da kyau ba. Muktar, ita rayuwa da kake ganin ta ba a mata buri mai yawa, ba a kuma cewa sai an samu. Na sani sarai kai ne kai manaƙisa ka sanar da abokinka da yake aikin kwastam akan su Hisham sun saro miyagun abubuwa. Bayan rasuwar mahaifin Roma na bincike a kai, a nan na gano kai ne ka sanar da abokinka. Na fahimci so kake ka haɗa ni faɗa da Hisham da iyayen Ruma, wanda har zai sa su raba ni da Ruma. Kai ka zuga ɗan siyasa wato ciyaman santa akan ya ba Hisham mukamin maƙudan kuɗi, ya kuma nemi ya taimake ni da saro miyagun abubuwa. Sannan ka karkata ka sanar da abokinka. Duk daga baya na gane trap ne ka shirya don raba ni da Hisham da iyayensa. Muktar, na daɗe ina mamaki akan wannan al'amari. Na ɗauka ka haƙura da Ruma ganin akwai zuri'a a tsakaninmu. Sai dai daga lokacin da na yi hatsari na gane lallai ba haƙura kai da ita ba. Shiri kake yi ta yanda za ka same ta ko ta halin ƙaƙane. Muktar, na sani sarai da kai da Hisham ku ne sanadin wannan hatsarin nawa. Domin kuwa na san komai, kun samu Awwal Max akan ya lalata birkin motata. Sai dai a lokacin da na sani lokaci ne ya riga ya ƙure mun, domin kuwa ina cikin mota na yi nisa da fara tafiya. Ismail ya turo min da hotunanku a gidana wanda Ruma ta kira ni cikin gaggawa, sai dai lokaci ya riga ya ƙure mun, ko in ce dama can kwanana ya ƙare. Ban taɓa tunanin tsanar da kake min za ta kai ga hallaka ni ba. Na maka komai a rayuwa, na kuma nemi ‘yarka da ta zama matar ɗana. Sai dai a wannan lokacin na janye zancen auren Anisa da Asharaf. Ba na so ɗana ya fuskanci ƙiyayya da wahalar da na sha a gunku. Ya rayuwarsa za ta kasance in har ya ji mahaifin matarsa shine ya yi sanadiyar rasa mahaifinsa? Muktar, na yi iya bakin ƙoƙari wajen faranta maka da janka a jiki, duk da na san tsananin ƙiyayyar da kake min akan Ruma da dukiyata. Sai dai ina roƙonka kar wannan ƙiyayyar ta koma kan ɗana. Na yafe maka duk abin da ka min, amma ba zan taɓa yafe maka ba in har ka cutar da Asharaf. Daga ɗan uwanka Abbas. Da sauri Asharaf ya saki takardan yana girgiza kai cikin tsananin firgici. Lallai kawo mutum ne wanda dole a ji tsoronsa. Ƙasa ya sauka, jikinsa sai rawa yake yi. Ya jingina da bango tare da haɗe ƙafafunsa yana girgiza kai. Kenan kawu shine ya sa aka kama kayan su Daɗi, dan ya san halin abbansa ba zai taɓa taimakon su akan harkar miyagun ayyuka ba. Kansa ya cusa cikin cinyoyinsa a hankali, hawaye ya fara zubo mai. Wayarsa ce take ta ƙara, sai dai sam ya kasa koda miƙewa, yana ji wayar har ta gaji ta katse. Ya daɗe a wannan yanayi kafin ya daure ya ɗauki wayar da ke ta faman ƙara. Ɗan Liti ne da ƙyar ya ɗaga ba tare da ya ce komai ba. Ɗan Liti ya ce, "Oga, an samu hoto kuma Awwal Max ne a jikin hoto." Kai ya ɗaga kawai, dama jikinsa ya gama bashi. Nan ya katsa wayar tare da yin shiru. Ya aka yi hotunan da aka ba wa Momi suka ƙare a hannun kawu? To.
To jama'a, duka-duka yau ma a nan za mu dakata a cikin shirin.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona,